Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan majmu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Da farko ina yi mana sallama da kuma fatan alkhairi. Manya-manyanmu na wannan gida da manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da shehanai da almajirai dai irina. To ina yi mana barka da warhaka, barka da wannan lokaci. To ‘yan uwa, a daidai wannan lokaci muna tafe da wani babban dafa'i na kakkaɓe maƙiya, yanda maƙiyinka ma ba zai iya zama da kai ba in dai da niyyar cutar ka yake. Eh, ‘yan uwa, shiyasa na duba na gani na ce ya kamata a ce an kawo wannan don saboda ƙaruwar mu ce gaba ɗaya da ni da ku. Eh, insha Allahu ya kamata kuma a yi ƙoƙari a yi shi, saboda ba wani wahala ne da shi ba. Ba wahala sai zafi, ba shi da wahalar yi sai zafi. In dai kana tare da maƙiyinka, to wallahi ina mai tabbatar maka sha'awar ya zauna kusa da kai ma ba zai ba, in dai ka yi wannan sirrin da za mu bayar yanzu. To ‘yan uwa, a har ila yau, a har kullum dai, kun san dai mutum kana zaune da shi ne, wani kana zaune da shi zuciya ɗaya, amma shi ba haka yake ba, shi zuciyarsa ba haka take ba. Ga shi nan dai da dama, ko dan na ce ma muna ganin irin wannan abubuwan yadda mutane suke kawo kukansu a kayi, da zarar kuma an duba an gani sai a ga mutum na jikinsa ne ma yake neman ya cutar da shi. To shi yasa na duba na gani na ce to ya kamata a ce mutum ya nemi tsari da kariya ga shi kansa, ba ma shi ba, ga 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko iyaye ko kai kanka gaba ɗaya ko kuma wani ɗan uwanka. Eh, shi yasa wani kasuwanci kake yi, wani ya bi ya sa ma ido, za ka ga kuna zaune tare da shi kamar mutumin kirki, yana son ka, yana ta jawo ka jiki. To gashi dai, gashi wani ma taimaka mai kake, amma so yake ya ganka a rana. Wani wajen aikin ku ne ɗaya, amma so yake ya ga ya raba ka da wajen, kuma gashi yana ƙaruwa da kai, kai kuma ba wai ka damu da shi ba ne, kai baka damu da mutum ba, sai ka ga mutum ya damu da kai. To dai gashi nan dai daban-daban. To shi yasa ‘yan uwa na ga gaskiya ya kamata mu dinga sakar dafa'i don ganin an kare jikkunanmu jiki gaba ɗaya. Eh, insha Allahu. To ‘yan uwa, bana shiga yi muku bayani kan wannan babban sirri ko kuma in ce babban laƙani mai ƙarfin gaske. To shi dai wannan sirri, kamar yadda kuka ga na rubuta shi a jikin allo kuma na ɗora shi, to kamar haka ake yi. Eh, sakamakon dan saboda abin dama mun ce muku in dai mun samu lokaci Mukan iya zama mu rubuta abun don saboda a fahimce shi sosai. Don saboda a fahimta. To gashi nan dai kamar yadda kuka ga na rubuta a jiki. Alam nasharaha ce da kuma tabbat yada. To yadda ake yin rubutun, adadin yin rubutun yadda ake so. Za a yi wannan alam nashara ɗin, za a rubuta ta ƙafa 7 ila akiraha kenan, ma'ana har ƙarshen sura. Ƙafa 7 za a rubuta alam nashara ɗin. Haka zalika ita ma tabbat yada ɗin kamar yadda kuka ga na rubuta ta, ga ta nan ita ma a ƙasan alam tara kaifan. Na'am, afwan, na ce muku alam nashara ɗazu, ashe alam tara kaifa ce. To tabbat yada ɗin ma dai ga ta nan dai a ƙasan alam tara kaifa ɗin yadda na rubuta ta. To haka zalika ita ma ƙafa 7 ake rubuta ta. Yawwa ƴan uwa. To idan an yi rubutun ba sha ake ba. Yawwa, yadda ake yi da rubutun ƴan uwa, za a siyo baƙar kaza. Baƙar kaza, baƙa ake so. Kar ku ce na ba ku maganin da bai yi ba. A'a, ka siyo baƙa ake so, baƙar kaza. Idan ka siyo baƙar kaza an yanka ta, na'am, kuna sauraro dai. Idan an yanka ta yadda ake mata, da gashin nata da kayan cikin idan an feɗe a haɗa su waje ɗaya. Idan an haɗa waje ɗaya sai a gini rami. A tona rami ma'ana, sai a binne wannan gashin da kayan cikin dai. Idan an binne su saura naman. To shi wannan naman, wannan ruwan rubutun da shi za a dafa wannan naman ƴan uwa. Idan an dafa, za a dafa shi, a dafa shi sosai ya dahu. Idan an dafa shi yadda ake yi, za ka sami, za ka ci. Idan a lokacin ma zama ɗaya za ka iya cinyewa sai ka ci, in kuma zama biyu ne dai sai ka ci. Amma dai ba a so ya wuce rana, ba a so dai ya wuce ranar ya kwana. Na'am, idan ka ci wannan iya cinka, in ma baka cinye gaba ɗaya ba dai, duk da abin da ya saura da dai komi, ka haɗa su, ka samu baƙin ƙyalle. Idan ka samu baƙin ƙyalle, ka haɗa su da ƙasusuwan nan da komi. Yawwa, idan ka haɗa su yadda ake yi, sai ka tafi daji. Idan ka tafi daji, za ka tafi da wannan ƙasusuwan da komi a cikin baƙin ƙyalle. Yawwa, amma ana so sai ka samu gidan tururuwa. Idan ka samu gidan tururuwan nan, a nan ake zubar da wannan ƙasusuwan komi da komi. Amma yadda ake yi fa, ba a so wani ya ga lokacin da za ka zubar. Idan wani ya ga lokacin da ka zubar, aiki ya ɓaci. Idan har hakan da rana ba zai yi ba, za ka iya bari sai da daddare. Da daddare sawu ya ɗauke, sai ka je ka zub da wannan abun. Wai ba sai lallai ka tafi daji ba, ko a cikin gari ne kake da ka ga wani gidan tururuwa, to za ka iya zuwa ka zub da wannan abun a gidan tururuwa. Yadda ake buƙata dai, ba a so Wani ya ga lokacin da ka zubar. Idan ka zubar ɗin kuma, ma'ana idan za ka tafi, idan ka sa gabanka yadda ka tafi, ba a so ka juya. Nan ma idan ka juya fa aiki ya ɓaci. Yawwa, yadda ake yi. In dai ka bi wannan ƙa'idodin, to ka ba kai ba maƙiya. Wallahi ina mai tabbatar ma, in dai da kana da maƙiya a ƙarƙashinka, su da kansu za ka ga suna guduwa. Su da kansu za ka ga suna guduwa. Insha Allah. Insha Allah, Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakonsa dan alfarmar Annabi da Alkur'ani. Allah kuma ya ba mu ikon yin wannan babban dafa'i da kariya dan alfarmar Annabi da Alkur'ani. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin maƙiyanmu idan alfarmar Sayyidi Sadati. Ya Allah ya Ubangiji, sharrin dare da rana Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Alkhairin da ke cikin wayannan ranar Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi don alfarma Annabi da Alkur'ani. To ƴan uwa, ina muku babban wani albishir. Insha Allahu gobe akwai wani tasrifi da nake so in kawo. Duk da ma dai ban cika ba da tasrifi ba. Ina ga tunda nake kawowa ma sau ɗaya ne na bayar. To amma insha Allahu gobe in Allah ya so ya da wannan tasrifin, gudunmawa ne, gudunmawar Ramadan ne. Kafin lokacin insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga dan ganin mun kawo muku shi ƴan uwa, inda wanda zai yi kaga tun kafin Ramadan ɗin zai yi ƙoƙari ya haɗa kayayyakin. To insha Allahu gobe za mu yi ƙoƙari za mu kawo muku misalin kamar dai ƙarfe 8. Insha Allahu ƙarfe 8 za mu yi ƙoƙari za mu kawo muku shi ƴan uwa. Sannan kuma kamar yadda kuke ba mu gudunmawa ta ganin ana yi mana sharing abubuwa dai suna ci gaba kamar yadda muka gani. Kuma addu'o'inku da taimakonku da taimakon Allah da taimakonku, muna ganin abubuwa suna tafiya daidai yadda ake so. To ƴan uwa, sai a yi ƙoƙari a ƙara akan wanda ake yi. Insha Allahu in dai kuna bibiyar mu kuna kuma yi mana sharing, to insha Allahu sirrikan da ba ku yi tsammanin za mu kawo muku shi ba za mu kawo muku. Mun gode, mun gode sosai. Sannan mutum in baƙo ne a gidan nan ya yi ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna, na'am, ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa don ganin kowane lokaci in muka saki wani babban sirri za a sanar da shi. Insha Allahu. Sannan ƴan uwa, da Allah a dinga ɗan yi mana uzuri wajen masu sharing, ai masu comment da kuma masu mana magana ta WhatsApp. Duk da ma dai insha Allah muna ƙoƙari, muna yi, muna bakin gwargwado ganin kowa mun fita haƙƙinsa, mun ba shi amsar abin da yake. To wani sa'in mutum zai ga ba mu dawo mai da amsa da wuri ba, wani sa'in za ta kwana ɗaya ko biyu haka, wani sa'in wuni guda. To amma insha Allahu shi ma dai wannan abun ɗin da kuke gani sai mun samu lokaci ne muke hawa muke ɗan babba da amsoshi da masu tambaya da abun nan, shi yasa nake ƙara baku haƙuri da masu comment. Kyan samu ne ma a ce comment ɗin a dinga yin comment don saboda a ga wasu ma za su ƙaru.